Me problem ɗin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu, illa sai ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. You don't live without faith, you don't live without religion, you don't live without that at all. Ba jahiliya muke ba, muna da addini. In ke musulma ce, ni musulma ne, dole in yi aure akan tsarin musulunci, dole ‘'ya'yana su yi aure akan tsarin musulunci, dole makota su yi aure akan tsarin musulunci, so long as aljanna muke nema. Ba za mu yi aure a tsarin kafirci ba, ba za mu yi biki a tsarin kafirci ba, ba za mu yi a tsarin wani makota wani waye mu je mu ɗebo Yahud da Nasara mu saki ce kina yi ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya faɗa, ya ce abin da ya zo da shi ku riƙe, abin da ya ce ku bari ku bari. Sai ya ce mana idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, ya faɗa clearly, in ke musulma ce, ni musulma, so an ba mu logic ɗin, ba da ka ake ba. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bincika, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku binciki addinin sa. Bai fa ce ku binciki ilimin sa ba. Ya kamata mu use the brain mu sani there is that difference between ilimi da addini. Muna da mutane da yawa da suke da ilimi ba su da addini. So when it comes to selection of reality, ba zama za ki kirka kallo kina cewa ai yana da ilimi haka kaza kaza kaza, amma zuciya mummuna. We have people da zaki gansu da ilimi ne sosai na addini, amma at the end of the day zaki je ki samu bokanci suke yi, yaudara suke, barayi ne, 419 ne. Ki gansu with respect, abin da yake bayan fage is a wrong one. So an ce mai addini, waye mai addini? Mai addini shine wanda ya ji tsoron Allah, ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da self esteem, mai mutunta kansa, mai mutunta iyayen wasu, mai mutunta iyayensa, mai cin halal, mai shan halal, mai sutura na halal, wanda ba zai iya cutar da dabba ba balle ya cutar da ɗan adam. Wannan kenan. Wanda yake tsayuwa inda Allah subhanahu, kuna damuna da surutu wayannan yaran. Wanda yake bin tsari na Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu, just a few of it. Wannan shine. Now ya ce ku binciki addininsa, that's one. Sai ya ce ku binciki ɗabi'unsa. Ɗabi'a shine misali, in dai mutum yana da ɗabi'a mai kyau kuma musulmi ne, a nan mun sani cewa ba daidai ba ne, ba tsari ba ne a ga mutum ya yi aski gefe, haramun ne a musulunci. Sai a ga ya aske nan, ya shata nan, ya yi wani nan kamar kuda fifi, ya ja wando as down, yana taka, ya taka, yana taka. Sai ki tsaya, sai ki ce wannan shine mijin aurenki, wannan shine. Ke a ga in ke mai mutunci ne, wallahi tallahi in aka ganki da irin wannan mijin, kin sa akwai matsala. Definitely there is a problem. A ganki a tsaye da irin wannan mijin, to definitely kin sa akwai matsala. Da kin san mutuncin kanki da kimar kanki, kowa yana ganin ki ya ga yar iska. Duk wanda ya ganki da wannan style ba ya ga yar iska. Because a mu a nan ana tamin ɗinki, tunda addinin ki ya hana sa wando as down, akwai matsala. Gashi abin da yake yi, ya zauna fifi ko yana tafiya a titi, sai ki ga yana busa sigari, kina tsaye a wurin kuma. Ina da biyu na gari? Yau an sace kaza anguwa, an ce shi ya sace, an sace talotalo, kuma ya zo ya kawo kuɗin ki karɓa, kuma shi kike so ki aura. Duk ƙaryan unguwa da shatin unguwa yana wurin. Su ne a bayan gari, duk wani abu na ƙwaya ɗauka suna sha. That is how you be there. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zaɓi masu ɗabi'a na gari, masu ɗabi'a na gari, hulq. Ai Allah da kansa ya ce Annabi sallallahu, innaka la ala khulqin azim. Yana da hulq masu girma. Ɗabi'a shine ɗan adam, ɗabi'a shine ɗan adam. Mutumin da ya san mutuncin kansa, ya san kimar kansa, ya san darajar kansa, wannan ɗabi'a shine ɗan adam. So long as baki da ɗabi'a, bani da ɗabi'a, mijin da zaki aura bashi da ɗabi'a, bashi da ɗabi'a, wallahi akwai matsala. Mun gane ɗabi'an nan is very important, hulq is very important in one. Saboda haka ya kamata mu gane, mu gyara rayuwa, mu tabbatar da hulq ɗin nan is very important in life, mu san wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, idan ba a yi aure akan wannan rukunai guda biyu, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. So ashe idan auren ki ya samu matsala, za a zo a yi aure ne, kin gan shi ass down, minti 2 sai a ce baya sallah. Yaya za a yi baya sallah? Lokacin da aka yi bincike akan sa, wani irin bincike aka yi? Ask yourself, let me ask myself. Lokacin da aka yi bincike a kansa, yaya ne za a yi bincike ne kawai? Eh, ina kika samu mijin? Ashe wacce za ta yi aure? Eh wallahi, ina ka samu mijin? Ai yar uwan wani wani ne. Ga ai suna da kirki. Kin san babansu shine waye? Mamansu ai sai a fara ba da labarin baba da mama. Da baba da mama za ta zauna? Ba Ba mama za ta zauna ba, waye shi? A je a unguwan nan karkab akwai masallatai. A je a duba masallatai, wanne masallaci yake sallah. Idan limamin masallaci bai san shi ba, ladani zai san shi. Idan ladani bai san shi ba, mamu za su san shi. A duba wani masallaci yake sallah. A je a yi bincike waye abokanansa, inda yake aiki, wani aiki yake, halal ne aiki ko haramun ne. Eh, ƴan matan shi nawa a unguwa, wani irin neman mata yake, bayan gari yake zuwa ko ina yake zuwa, wanne iri yake. It is very important. Idan kika aka kin sauke, sai a je a yi istihara, sai a gaya wa Allah, kuma sai a nemi zaɓi daga Ubangiji da ya isa. Saboda duk abin da idon ki zai gani, akwai na ɓoye kuma da baki sani ba. To wannan shine zaki je ki roki Allah, kuma Allah Subhanahu Wataala ya bayyana, ya gaya miki gaskiya. Daga zaran kin ji magana ya fara fita, an ce yana kaza, yana kaza, kar ki ce sharri ne dan an ga ya kawo akwatuna kaza. Je ki bincike. Aure ne kadai aka yi da ya bincike saboda abin da za a haifa. Aure ne kadai aka yi da duk abin da kika ga kin gani a aure ki faɗa. Kuma cewa aka yi bincike, ba a ce cewa an faɗa ko ki yadda ba. So it is important you believe in that. In an ji an bincika, an duba, an gaya miki, sai ki duba ki gani yaya ne, ki sa addu'a: Allah, kai ka san abin da yake ɓoye, ni ban sani ba. Ya Allah, ina roƙonka ka tabbatar mana da alkhairin abin nan, sharrin da yake ciki Allah kawar mana. Kin ga an ba ku sign, amma ba can kika zo kika ki, bayan wata 2, wata 3, gaskiya ya bayyana, sai ki zo kuma kina lallai kam wallahi an faɗa, ni dai ina gani kaman kaza. Ki ɗauka kina neman wanda zaki manna. Wannan su ne. Abu na biyu shine rashin sanin me auren. Rashin sanin me auren. Most of us muna yin aure without knowing me aure. Mu haka kawai ake shiga auren ba sanin auren ba. Shi yasa yau idan kika gani in za a yi aure, za ki ga yara ba nutsuwa, ba nutsuwa. Sai kiga ana tunanin kawai event, a nemo event planners, ana neman yadda za a sa kayan da za a ci abinci, yadda za a yi kitso a sa kitas, yadda za a gyara gashi a sa gashi yana fili fili kamar tsohuwar maiya ana fita. That's the only thing we know. That is the only thing we know. Sai kiga yarinya ta zo ana tana tafiya, ita ba tsutsa ba, ita ba wata macijiya ba, ba wata kulabiya ba. She should do something like that without knowing the reality, menene ake nufi da auren. Aure baki je an miki counseling ba. I'm sorry to say, makotanmu mun sani cewa what they do, sai an ba da certificate, tangible certificate tukuna ma kafin a ba da yarinya da shi aure. Za a yi ta counseling a wurin bautan su, haka za su ta counseling, a yi ta counseling, saboda aure is not a one day contract, it's a life contract. Mu ne Hausawa, kullum in kika je, miji goma uba goma ne. Namiji goma ai ba uba goma bane. Eh, ke namiji wa yake yarda da shi ya kashe ki, ya kururuwan jana'izar ki? Namiji tsantsan majina, ai ta gaya miki maganganu, kin je sai dama mama na ta gaya mun namiji ba abun yadda ba. So juriya da hakuri is not that you don't even know what the marriage is all about. Kullum kina gani mijin nan da kike gani ai sa'an ki ne. You're just looking at him as your mate. Kina ganin shi ba respect, ba komi. Kin zo gida kina ganin ke kin dauka wannan wayan da yake kiran ki da daddare, da ba zai ce ki tashi ki kira qiyamul laili ba, ba zai ce ki karatun Alkur'ani ba, bai ce ko sai ki ce, "You are the only mosquito in my net. I can't do without you. The only flower in my garden, the cream rock by me, my love, my life, sweetheart." Ya dinga yi, kina ta imagine. Kin manta da yadda ake shara a gida, wanke wanke kin manta, magana da iyayensa na kirki kin manta, wankin kayansa, jerin kayansa kin manta, ya ake wanke toilet baki sani ba, karban baki baki san da ake yi ba, tattali a gida baki san da ake yi ba. All those you don't know. Tunanin ki shine, ai wallahi ina son shi. Just ask her a question. Kin je counseling, ki tambaye ta magana, ya ce ina son shi because yana kula da ni. Za ki ga kula banza, za ki ga kula wallahi.